Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji fitaccen jarumin Kannywood Yakubu Muhammad ya gina makarantar Islamiyya tare da bata ita kyauta a jihar Kano. Fitaccen jarumin fina-finan Hausa Alhaji Yakubu Muhammad ya mika wata makarantar Islamiyya da ya gina tare da tanadar da kayan karatu ga al'umma a unguwar Hotoro Tishama da ke karamar hukumar Nasarawa a jihar Kano. Makarantar, wadda ya sanya wa suna domin tunawa da mahaifinsa Marigayi Sheikh Usman, an mika ne ga Allarama Malam Muhammad Tukur domin ci gaba da koyar da yaran Alkur'ani mai girma da sauran ilmomin addini. Taron mika makarantar ya gudana ne a yammacin ranar Juma'a, inda ya samu halartar fitattun jaruman Kannywood waɗanda suka hada da Falalu Ɗorayi, Nazifi Asnani, Abba El Mustapha, Ali Nuhu, TY Shaban, Shamsu Nan Iya da dai sauransu. Da yake jawabi wajen taron, Alhaji Yakubu Muhammad ya bayyana cewa ya samu damar ziyartar anguwan Tishama ne a baya, inda ya ga yara kanana suna karatun Islamiyya a wani yanayi mara kyau a ƙarƙashin wani tsohon gini. Ya ce wannan ne ya sa ya yanke shawarar sayen gida da ke da ɗakuna huɗu da banɗaki tare da gyara shi da samar da kayan karatu domin mayar da shi makarantar Islamiyya mai inganci ga al'umman yankin. Yakubu Muhammad ya kara da cewa sanyawa makarantar sunan mahaifinsa Marigayi Sheikh Usman na daga cikin hanyoyi da yake fatan ladan wannan aiki alheri ya ci gaba da isa a gare shi a makabartarsa. Mahalartan taron sun yaba da wannan gagarumin aiki, suna mai bayyana cewa zai taimaka wajen bunƙasa ilimin addini da tarbiyyar yara a yankin. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.